Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Usman Mai Jere. Za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri na Daga Kannywood. To, a yau batun namu za mu ɗora inda muka tsaya a kan Adam Zango, kamar yadda muka alkawaranta cewa a wannan sati za mu ɗoro muku ragowar maganganun da amsar da kuma Adam Zango ya ba Tijjani Asase. Baya da bayan haka, wasu daga cikin 'yan masana'antar Kano sun fito sun caccaki jarumin wanda aka fi sani da Tijjani Asase akan cewa suna ganin abin da ya yi butulci ne, sakamakon da shine odlan ɗinsa, ma'ana mai dogarinsa, duk inda yake suna tare da Adam Zango, amma daga baya suna zarginsa da cewa bayan ɗaukaka ta ja da baya ne ya masa butulci, ya fito yake faɗin wayannan maganganun.
Duk wayannan mutanen da ake zagi, ake faɗan magana a kansu, Adamu ne ya shiga social media ice baya da buƙata, baya son ganin kowa a kusa da shi, baya buƙatar mu, baya buƙatar ganin kowa, ba mu da rana a gurinsa. Amma Adamu shi ya saki abokanansa, shi ne ike kallon kamar za su yi arziki, dole sai da shi za su yi arziki. Sai Allah da kansa sai ya ce baya buƙata, sai suka tafi, sai kowa ya arziki, kowa sai Allah ya ruba masa asiri a cikinsu, kowa sai da Allah ya ruba masa asiri a cikinsu.
Tunda a kowa ya sani a baya da Tijjani Asase duk inda za su suna tare da Adam Zango, kuma shine na gaba-gaba, kamar yadda ya bayani da bakinsa Adam Zango kamar haka.
Salamu alaikum. Na baba kwance Tijjani Asase, na ji bayananka duka. Kuma duk abin da ka faɗa a cikin bayananka gaskiya ya fi yawa ma. Amma dai akwai gyara da yawa.
Hakikanin gaskiya, ba mu taɓa son wani mutum a masana'antar fim kamar Adamu ba.
Baya da bayan haka, jarumin Adam Zango ya kuma ci gaba da cewa wasu maganganun da ya faɗa daidai ne, wasu kuma ba daidai ba ne. Ya kuma ba shi amsa kamar haka, kamar da za ku ji daga bakin Adam A. Zangon kamar haka.
Kure a wannan lokacin, to ku ne sila. Saboda ni ban san komai ba sai yadda kuka yi da ni. Duk wanda yake cikin masana'antar Kano ya san wannan lokacin. Wannan kenan. So babu ƙarya a wannan ɓangaren.
Babana bai taɓa son wani mutum yadda ya so Adamu ba a jarumai, haka mahaifiyata. Amma Adamu bai zo ya gaishe, ya yi min gaisuwar mutuwar babana ba. Adamu bai zo ya yi min gaisuwar mutuwar babata ba. Bai zo ya ce yaya haƙurin hajiya ba har ƙofar gida.
Iyayenka sun Allah ya musu rasuwa, ban zo na yi maka ta'aziyya ba. Sai dai a lokacin ina tsammanin ka manta cewa ina da problem da gwamnatin Kano, ina on target, ana targeting ɗina wannan lokacin. Saboda lokacin ne ba zan manta ba, idan na hau stage ranar sallah, in ana wasannin sallah, sai na fara yin waƙar Adam Zango Mai Gari. Na zo na ce in na ga dama zan ce a gidan Kwankwasa zan kwana, a gidan Abba zan kwana, a gidan sarki zan kwana. Lokacin Sarki Sunusi Lamido ne. Sai aka kira ni aka ce min, to wannan abin da kake faɗa ya zama matsala, za a kama ka. Wannan dalilin yasa na ɗauki ƙafa zuwa Kano. Na kira ka kuma a waya ne maka ta'aziyya.
Har kawo yanzu dai mutane da dama irin su Zainab Indomie da ta fito ita ma ta raddi, mutane da dama sun yaba wa Zainab Indomie sakamakon suna ganin cewa tana ɗaya daga cikin wacce Adam A. Zango ya nuna ƙauna kuma bata manta ba. Ta yi bayanin cewa bata fiye magana a social media ba kamar haka, yadda za ku ji daga bakinta.
Saboda ban taɓa jin abin da ya ɗaure min kai ba a duniya irin wannan. Yaya Tijjani Asase, kai ne yau na ji kana faɗan cewa Adamu ya Ado ba shi da adalci? Kai ne yau na ji kana faɗan cewa Yaya Ado yana cinye hakkin ma'aikata idan an yi mai aiki? Gaskiyar cewan ina nisantan industry ba zai taɓa canza gaskiyan cewan memory.
To, har kawo yanzu dai wasu daga cikin masana'antar Kano ɗin kamar irin su Ali Jita da Fati Nijar su ma sun fito sun tabbatar da maganar da Adam A. Zango ya faɗa ya taimake su kamar haka, kamar da za ku ji daga bakinsu.
Wanda mu mun sani kayi din, nima ina daga cikin shaidun da za su shaida cewa yes, ka taimaki mutane da yawa a industry sosai. Da aka ne maka fata alkhairi, sannan kuma afuwa da Allah ka yafe mini, wallahi hankali na ne gaskiya bai kai can ba kwata-kwata.
Wallahi ban gane cewa ina maka laifi ba, da tuntuni na baka haƙuri kuma na wanke laifi na a gurinka, na kuma maka abin da kake son maka ɗin tun daga farko. So kai haƙuri da Allah ka yafe mini. Kuma insha Allah in ka dawo, na an ce baka Najeriya, in ka dawo Najeriya zan zo har gida in baka haƙuri na musamman. Kai haƙuri, Allah baka haƙuri. Sannan da Allah alfarma ɗaya kuma da nake nema a gurinka, da Allah daga wannan
To da yawa wani abu da ya bawa mutane sha'awa shine sun fito sun tabbatar wa da duniya cewa Adam Zango ya taimake su kuma sun yi zama na amana ba tare da ya tozarta kowa ba. Adam Zango ya bawa wasu daga ciki motoci wayanda bai ambata ba, sannan kuma ya taimaki rayuwarsu kamar yadda ya lissafi irin su Falalu Ɗorayi, Tahir I Tahir da Fati Nijar da Ali Jita da wasu, kamar yadda muka yi muku bayani a satin baya. Kamar yadda Adam A Zango yake faɗe da bakinsa kamar haka, kamar da za ku ji wanda ya ambata ya ba wa motoci da kuma ya taimakawa kamar haka.
Falalu Ɗorayi, Sadiq Mafiya, Tahir I Tahir, Abubakar Sani, Kabiru, Rabiu, Umar Big Show, duk waɗannan mutanen na ba su mota da kuɗina, da kuɗina na ba su, na sai mota na ba su. Don da na manta wasu ba. Babura ko akwai lokacin da na yi biki na kyautar da babura guda 10 da kuɗina, ba wanda ya bani naira. Amma yau mai gari yawa ya butulci, betrayal. Mutanen da na ba gudunmawa ga sunan birjik, amma a shekara 10 babu mutum ɗaya da ya taɓa fitowa.
To har kawo yanzu dai waɗannan maganganu na Adam A. Zango sun tada hankalin wasu daga cikin 'yan masana'antar Kannywood, wasu kuma sun ja bakinsu sun yi shiru, suna ganin cewa ba su da abin da za su ce, kamar makusantansa wanda ake ganin ba sa rabuwa, kamar irin Tayar Ai Tayar da Falalu Ɗorayi, su ne waɗanda ake ganin ma sun fi kusa da shi fiye da kowa. Na ukunsu shine Tijjani Asase, wanda ya yi bayani da bakinsa cewa su ne jinsa, su ne ganinsa, kuma kamar yadda ya ambata cewa idan ya kuskure su ne, idan kuma ya ɓata su ne, tunda baya jin kowa sai su. Idan suka fito suka ce wane yana ƙaunarsa, ya yadda yana ƙaunarsa. Idan suka fito suka ce baya son sa, ya yarda da cewa su ma ba sa son sa. Saboda haka Adam A. Zango ya yi maganganu wanda sun sosa zuciyar masoyansa. A can kuma Sa'al Hussein, wanda aka fi sani da Dr. Hussein, shine wanda Aisha Umaira ta fito ta kira ga masoyanta na faɗin ƙasar Libya da Algeria da su taimaka su tirsasa shi domin su ɗauki mataki akan irin cin mutuncin da yake mata. Ya ce mata karuwa da mazanaciya. Sannan kuma shi Al Hussein, wanda aka fi sani da Dr. Hussein, ya daɗe yana ɓatanci ga 'yan fim, wanda ake zarginsa da cewa duk wanda ya mutu yana fitowa ya ɓatanci da shi, ya tura shi wutar jahannama. To har kawo yanzu dai shi wannan Al Hussein ɗin wanda
A wasu watanni a baya ka ci zarafina.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan yarinyar Aisha Humaira, 'yan siyasan da take bi wallahi suna zina da ita. Ina so ita ma ta fito ta rantse domin duniya ta alƙalanci. Wannan yaudara ce, suna nuna wa mutane cewa su nagari ne, kuma tatattun 'yan iska ne.
Ka tozarta ni, ka ce min fasika, sannan kuma ka yi min fatan maza 70 sai mun fyaɗe, wanda da izinin Allah har in ƙare rayuwata ba zan ga haka ba. Daidai gwargwado ina kiyaye kaina, sannan muna kyautata zaton Allah zai shirya mu zuwa.